Yau kuma insha Allah za mu tashi aya ta 27. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا.
Ubangiji ta ce wallahu yuridu an yatuba alaikum. Ubangiji madaukakin sarki yana nufin ya karɓi tubanku ya yafe muku duk abin da yake tsara muku, tsare-tsare da dokoki da yake sanya muku, yana yi muku ne don ya tubar muku, ya karɓi tubanku, ya yafe muku abin da kuka yi, wanda kuka yi kafin lokacin da za a aka sauka muku da doka, da wanda ma kuka yi saboda zamiya irin ta ɗan adam, an ce masa ga doka yayi wani abu daban. To duk gaba ɗaya Allah yana kawo muku dokokin ne da hanyoyin da za ku tuba, saboda yana so ya karɓi tuban naku. Dan da baya so ya karɓi tuban naku, ba zai nuna muku hanyar tuba ba ma, ba zai ce ku dinga neman gafararsa ba. Wa qultu astaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar ubangijin. Shi kansa a ba da ƙofar neman gafara din ai baiwa ne da nima. Wanda ya ce ka nemi gafara, nemi gafara ta, to kaga yana son ya gafarta maka ne. In ba haka ba, wani ko ka nemi gafara ma, ko kuma in kana neman gafara ce mun shiru, da neman gafara, da na bani haƙuri, da na kaza. Amma wannan Ubangiji madaukakin sarki da kansa yake kiran bayinsa kan cewa su tuba, kuma shi manufansa da tsarinsa dangane da su shine ya yafe musu. Wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawat, Ubangiji ta'ala kuma yana son waɗanda suke bin wato suke bin abubuwa na son zuciyarsu, suke karkacewa wato ainihin daga kan tafarki da gwadaban da aka ɗora su a kai na waɗannan dokokin da ake ta lissafawa, an tamilu mailan azima, ya zama wato ainihin sun karkace. Ɗaya daga cikin bayanin da sai da Sa'id bin Musayyib yayi cewa sun karkace wa waccan hanyar, su bar waccan hanyar ta wato bin sha'awan zuciyarsu, su dawo kan hanya wacce take wato ainihin daidai. Ko kuma wato ainihin Ubangiji madaukakin sarki yana son waɗanda suke bin sha'awoyin zuciyarsu ya zama Allah tamilu mailan azim, kare ya zama da sun karkata karkatan da sun tafi sun yi nisa ba sa jin kira. Wannan karkata ɗin yau da gobe, yanayi na ɗan adam wanda yake shi ba ma'asumi ba ne, dole za a samu wani lokacin ya karkace nan, ya zame a nan. To amma kar ya zama abin ya zama ya dinde a ciki irin waɗanda Allah ta'ala yake cewa kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. So an riga an yi tambari a zukatansu, zukatansu sun dinde, ba sa ganin wani haske na imani, ba sa ganin haske na daidai. Duk abin da yake na daidai ma ba sa ganin sa, kuma abin da yake ba daidai ba da suke ba sa ji a jikinsu cewa suna aikata abin da yake ba daidai ba. Allah ya ce yuridullahu an yukhaffifa ankum, Ubangiji ta'ala yana so kuma ya sassauta muku ne. Kar ku ga wannan dokoki din ku ji kamar wani dokoki ne waɗanda suke masu nauyi. A'a, in kun kwatanta da waɗanda suka gabace ku, waɗanda suka zo kafin ku, dokokin da aka ɗora musu sun fi naku. Saboda da Allah ya ce takhfif, wanda yana nuna kenan da dokokin nan sun fi waɗannan nauyi. Haka ne kuma duk wanda yake karanta tsarin dokoki a addinan da suka gabata ko a al'ummatan da suka gabata, zai ga tsarin dokokinsu sun fi namu tsauri, sun fi namu tsauri a kowane ɓangare. Ai kaga mu kanmu da aka je za a ba da sallah, sallah nawa da za a bayar, ko sallah nawa aka ba mu? Sallah 50. To kaga da wannan sallah 50 din tana na har yanzu, To yuridu Allahu an yukhaffifa ankum. Ubangiji ta'ala manufansa shine sassauta mu. Wannan manufar yasa akwai wani da yake magana, ya ce shi ya lura cewa wato an yi wani abu wanda yake za a iya siffanta shi a ce masa san kai a wajen musulmi. Ya za a yi musulunci ya ce an yadda musulmi ya auri ahlul kitabi ta asali, amma ba a yadda ahlul kitabi ya auri musulma ba? Ya kamata a ce in ai balance. Ahlul kitabi an yadda namijin musulmi ya auri mace Ahlul kitabi, to ya kamata a ce kuma Ahlul kitabi namiji ya auri musulma. To sai aka ce masa akwai hikima, akwai dalilan da yasa aka, ba wai an nuna son kai ba ne ko wani abu. Daga cikin dalilan, akwai dalilai da yawa, amma daga cikin dalilan shine yuridu Allahu an yukhaffifa ankum. Aka ce kaga ku a cikin tsarin addininku, mace idan tana al'ada to za ta fita cikin mutane ne, ba ta zauna cikin mutane ba. Shi sa in mutum ya gida sai wata bukka can gefe guda a wajen bola inda ake tara shara, sai wata bukka a ajiye ta. Amfanin wannan bukkan shine duk matar da take a gidan da al'adanta ta zo, sai ta koma can ta zauna, ba wanda zai mu'amala da ita. Abinci ma sai dai a je a ajiye mata ta ɗauka ta ci. Haka za ta yi ta zama. Kuma in ta gama sai ta yanka wata dabba, ta samu wani tsuntsu ta yanka, ta goggoge gabanta da shi. To kaga musulunci kuma ba haka ba ne. Saboda haka aka ce to yanzu ga sauƙi, ga kuma abin da yake na wahala. So ya za a ce yanzu mace musulma ita daga in tana al'ada ma, in ba ita ta sani ko mijinta ba, wanda ma san me take. Ya za a ɗauke ta tana cikin wannan sauƙin, kuma a ɗauke ta a kai ta cikin wancan tsananin? Tunda ku ga yanda kuke, za ku je matanku da 'ya'yanku ne ma in suna al'ada suna tashi su tafi bukkoki su je su zauna, ita kuma tana al'ada tana zaune a gida. Kun ga wannan za a janyo damuwa ko? Ce shi isa Ubangiji ta'ala kullum so ike ento addinin musulunci, kullum so ake a ento mutane daga wahala, a sauƙaƙa musu wahalan, a da su cikin sauƙi, ba so ake yi a yi ta tsananta musu ba. Shi sa wata ƙa'ida tabbatacciya ma cikin addinin musulunci ce duk lokacin da abu yayi tsanani ma sauƙi ake kawo masa. Kullama daqat ittasa'at. Duk lokacin da aka ce abu mutum ba zai iya sallah tsaye, zai ci zauna kai a zaune. In ya zauna ma ba zan iya ba, kishin gida. In ba zan iya kishin biyu a kwance. Ba zan iya azumi ba saboda rashin lafiya, ka sha, in ka warke kai ka biya azuminka. Ana azumi wani dalili ya zo, mutum ya sha wahala, ya sha wahala, ba zai iya kai azumi ba, sha ruwa. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum wa ja'ala alaykum fi ad-din min haraj. An ce kai azumi ne dan ka wahala, ka jigata, ka zo ka suma. Allah ma baya son wannan ibadar taka. Ibadar da zaka yi ka zo kana suma, kana wahala, kana tagayyara, Allah baya son wannan ibadar taka. Ibada ake so ka yi kai ta nuna imaninka da Allah ya ce ka yi kaza, wannan abin tana iya yiwuwa da wahala a ciki, ka yi wannan wahalan ka gama, amma ba ka tagayyara ka sami tashi hankali. Saboda me? Saboda yuridu Allahu an yukhaffifa ankum. Wani ɗaya daga cikin dalilin da yasa aka ba da waccan daman wa musulmi a wurin Ahlul kitabi, Ahlul kitabi ba yadda ya auri musulma ba, shine shi musulmi ahlul kitabin nan ko ta zama ba yahudiya ko ta zama ba nasariya, ko mabiya Annabi Musa ko mabiyar Annabi Isa. Da Annabi Musa da Annabi Isa a wajen musulmi suna da daraja, in ka taba su ma sai inda ƙarfin sai kare. Ita kuma fa Annabi Muhammad a wajen ta ba ta yadda da shi ba. To yanzu za a zo a yi zaman aure, kai kana mutunta abin da take mutunta, ita ba ta mutunta abin da kake mutuntawa. Za a zauna lafiya? Ba za a zauna lafiya ba. Shi sa kai tunda zaka mutunta nata waɗanda take girmamawa, to kaga za a zauna lafiya. Ka zo ku zauna tare da ita, ku tana ji ita ba dole ta yi wa Annabi Musa salati ba ma, kai ku da an ce Annabi Musa ka ce alaihi salam, Annabi Isa ka ce alaihi salam. Darajansa da girmama shin da kake yi ba ta yin wannan.
To kaga shine sai a zauna lafiya da wasu dalilan da aka fara. To shine dai Ubangiji ta'ala manufarsa dangane da addini, dangane da bayinsa, shine yuridullahu an yukhaffifa ankum. Ai kaga Yahudawa da suka yi laifi, mai Allah ya ce musu? Faqtulu anfusakum. Wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne ba. Mutane za a yi musu hukuma sun yi laifi, a ce to shikenan, tubanku akan wannan laifin shine kawai ku je kowa izari takobi cikin duhun dare. Kafin ma duhun daren, daga baya ne suka roƙa cewa a yi musu wannan alfarman, saboda baba yana kallon ɗansa, ɗa yana kallon babansa, kashewan za ta yi masu wahala. Cewa a ba su dama, suna neman alfarma, su ba a bari sai dare, duhun dare, su zo su ta kashe kawunansu saboda sun yi laifi. Aka ce tuban laifin shine su yi wannan. Ina wani laifi ko wani tsari yake a cikin musulunci irin wannan? Kaga yuridullahu an yukhaffifa ankum. Sannan wancan maganar da aka yi na cewa idan mutum baya da dama na ya auri muhsanat waɗanda suke ‘ya'ya, fa mimma malakat aymanukum, wannan ma yuridullahu an yukhaffifa ankum. Domin akwai matsaloli a ciki, bai kamata tsarin inda ka kalle shi yadda yake a ce ma an ba da wannan daman ba. Amma Ubangiji ta'ala yana so ya sauƙaƙa wa mutane, musamman akan abin da ya shafi auratayya, saboda ya san yadda ya halicci ɗan adam. Shi yasa ya ce wa khuliqal insanu da'ifa. Hakika an halicci ɗan adam mai rauni. Da yawa daga cikin malaman tafsiri suka ce wannan ba rauni ne na jiki ba, haka ɗan adam ne yana da rauni in ka kwatanta shi da wasu halittun, amma kuma mutum ne, halitta ce wacce take Allah ya yi tafi ahsani taqwim, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Domin in ka ɗauko wasu abubuwan masu ƙarfi ma a wannan duniya din, za ga ɗan adam ne ya sana'anta su. Ka kalli masallacin nan ka gani, da dirakun da aka yi, da yadda aka yi, da ɗan adam ya yi shi. In ka ce yanzu a cire wani abu ko a ruguje wani ɓangare ko aiki ne, kuma za ka ce ɗan adam ne. Kaga ɗan adam ɗin yana da ƙarfi, yana da ƙarfi. To amma a nan raunin ma da ake magana nasa, kamar yadda malaman tafsiri mafiya yawa suka faɗa, shine wa khuliqal insanu da'ifan amama shahwatihi. An halicci ɗan adam yana da rauni a gaban sha'awansa. In an zo maganar sha'awa ta zuciya, ta sauran abubuwan duniya, musamman tsakaninsa da mace, musamman tsakaninsa da mace, wannan wato yana da rauni, saboda ba komai ne ike iya kau da kai ba, ba komai ne ike iya tsayawa ijajirce ba. Kuma ina nan ina jajircewa yau, gobe ijajirce, jibi ijajirce, sai ga kuma wani lokacin kuma ya karkace, kuma bai iya ya jajirce din. Shi sa zaka gani dokokin addinin musulunci da suke tsara da zamantakewar mace da namiji, dokoki ne da suke wato za a kira su dokokin rigakafi. Ba dokokin magani ne cuta ta faru ba, dokoki ne suke rigakafi da yafi magani. Shi sa Allah ta'ala ce wala taqrabu zina. Sai aka ce duk kowane namiji kar ya je i zauna i kaɗaita da mace ajnabiyya. In yayi haka zai zama na ukun su shedan ne. Komai yadda yake ganin cewa wannan matan ga imaninta, ga salahanta, ga nagartarta, ga amma saboda an san yadda alaka take tsakanin namiji da mace, shi sa ita macen saboda a sauƙaƙa wannan guguwa da tururi na wannan sha'awan ƙarshe ɗan yayi ta amfani da ita wurin rura wutan fitina, shi sa aka sa wa ita kanta macen dokoki na yadda za ta kare kanta, da yadda za ta shiga ba za ta fitar da wasu abubuwa a jikinta wanda za su ringa tada wannan ko suna taimakawa wannan sha'awan tana wato ainihin tashi. Kuma babu wani wanda ya isa ya bugi ƙirji a matsayinsa na namiji ya ce shi wannan maganan da ake ko maganan wa khuliqal insanu da'ifan amama shahawatihi, ya ce a shi ina iyawa, yana iya controlling sha'awansa ko a ina ya sami kansa. Babu wannan mutum. Zaka yi cewa zaka iya controlling sha'awanka, zaka iya riƙe ta, za ka iya jajircewa, za ka a wasu halaye, a wasu matakai, a wasu yanayi. Akwai wasu yanayin da kuma mutum ya shiga wannan yanayin babu yadda zai shi sa duk sai a ce maka kar ka shiga ne ma yanayi. Ba cewa ake maka in ka je yanayi kaza ko ka sami kanka a yanayi kaza ka tsaya tsayin daka ka jajirce maka ake. In dai wannan yanayin zai iya bayuwa a samar da wani yanayi tsakanin miji da namiji da mace, to sai a ce maka karkai shi sa ko magana aka ce wala taqdana bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa wa qarna fi buyutikum wala tabarrajna tabarruj al-jahiliyyah al-ula. Saboda me? Saboda duk a kare waɗancan abubuwan, saboda Ubangiji ta'ala shi ya halicci namiji, shi ya halicci mace, shi kuma isan abin da yake tsakanin namiji da mace ɗin nan. Babu wani namiji da zai iya cewa in abin da ya shafi mace ne shi ya fi ƙarfin wannan, shi ba zai iya yin kaza ba, shi kaza kaza kaza. Babu wannan namijin, domin Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa khuliqal insanu da'ifa. Sa'id bin Musayyib, imam al-mutaqaddimin, wani lokaci yake cewa yanzu ataitu ala 80, yanzu na yi shekara 80 kuma ido na ɗaya ma baya gani. Ice kuma sahibi na an ɗau lokaci ma na manta lokacin tsakanin lokacin da zan ce na ji yayi wani motsi. Yace sahibinsa yana nufin al'auransa, ce ya ɗau lokaci ya manta ma tsakanin shekara 80 lokacin ke da wannan motsi. Yace ya manta ma tsakanin ya shi ma ya ji ma wato gabansa ma yayi motsi. Yace amma har yanzu na sani dokokin shari'a suna nan a kaina, kuma ina tsoron a ce na kaɗaita da mace, domin a matsayin da nake a shekarun da nake ɗin, tunda a lokacin nan ma yana daga cikin target na shedan, domin shi shedan yana ma kula da waɗanda suka fuskanci kabari, ya fi mai da hankali a kansu domin kar su subuce masa ma a ce sun mutu da imani. Baya son wannan. Kullum yana bibiya, in ya gama mutum gashi ya ma kama hanya, ya kama hanyar lahira ko baya da lafiya ko ba, to yanzu wasu dakarunsa yake samowa na musamman waɗanda suka iya aiki na cewa ya ce kar ku yadda ku bar shi ya mutu da imani. Shi sa Allah ta lake wala tamutunna illa wa antum, kar ku yadda ku mutu sai kuna musulmi. Shi kuma shi yana ga mutanensa kar ku yadda ku bar shi ya mutu yana musulmi. Yace to ko a shekara 80 ɗin nan da nake ba na yadda in sakankancin ci a to ai mu kuma shekarun mu ya kai a wannan shekarun ame ame ame. Eh, haka zai iya shekarun mutum ya kai wannan shekarun a wani layi da yake a wani tsari, zancen sha'awa, zancen mace, zancen mai duk ya fita kansa. Ma wasu mata ɗin wata tana iya zuwa wata mai fitina ya zama na kuma a shekarun nasa kuma ta fitine shi, kuma a haɗa da shaidan ɗin abin da ya ɗau lokaci ɗin bai ji shi a zuciyarsa ba ko bai ji shi a jikinsa ba, sai a lokacin kuma ya ji shi. Mutane nawa kuka gani ana yama didi da su a kafafen sadarwa na zamani ko gidajen rediyo, a ce wannan tsoho ya bi wannan yarinya, wannan tsoho shekara 85, shekara 80 da wani abu. Wata tana magana ta ce ita wallahi matarsa ce, ta ce ita ta manta mazancen wani abu a ce ya shiga tsakaninsu, ko saboda tana ganin cewa ya kai shekara 80 da wani abu kuma yanzu ya kamata jiran istighfari yake ta yi, yana jiran mutuwa. Ce kuma wai ta ji shi kuma an zo an kama shi da wannan abin nan, in ba dan abu ne da aka tabbatar ba za ta daɗe tana musawa, ko ta daɗe tana jin cewa abin nan ba haka ba ne. Me ya faru? Saboda watakila ya yi sakaci, ya bi son zuciyarsa, ya bi abin da shaidan ya zo ya riya masa. Saboda haka wa khuliqal insanu da'ifa, Ubangiji ta lace mahalici dan adam, an halicci dan adam yana da rauni, raunin amama shahawati da rauni ma na zuciya din. Abubuwa nawa suke zuwa wa mutum a zuciya su karya masa zuciya. Dan adam a duniya abubuwa nawa suke zuwa kuma su gundure shi, su tayar masa da hankali, ya rasa yadda zai da su. Yadda ake faɗa ce a duk faɗin duniyar nan wani abu yana zuwa wa ɗan adam ya ce na rasa inda zan sa kaina. Duk duniyar nan fa ga yadda faɗin duniya yake, amma kansa ɗan tsorot sai ce me? Haka Imamu Shafi'i ya ce wa ardullahi wasi'atun walakin Idza nazala alqada daqa alfada'u. Yace ardullahi wasi'a, ƙasa Allah tana da faɗi, walakin sai dai idza nazala alqada, wani lokacin wani hukuncin Allah ya saukan maka, daqa alfada'u, duk girman duniyar nan sai ka ji ta maka kunci. Shine abin da Bahaushe ne yake cewa, ya ce na rasa inda zan sa kai. To kaga wannan ma menene na ɗan adam? Rauni ne na ɗan adam. Ƙarshen rauni na ɗan adam shine bayan cewa zai samu kansa wani lokacin baya da lafiya, yana cewa me? Wayyo Allah ko? Bayan da za a kirawo likita, a kira, a jika wannan, a shafa wannan, a me da wannan menene shi ma? Rauni ne na ɗan adam. Shine ƙarshen rauninsa kuma yana nan da rai, a zo a zara ransa ya zama gawa. Wani mawaƙi Hausa yana cewa ka ga mutum ranar mutuwa ya menene, a yi kira ba zai amsa kira ba, ƙuda ya hau fuskansa ba zai iya kore shi ba, bakinsa a buɗe sai dai an kama an rufe, idansa a gwaggwa sai an sa ruwa an rufe. Wa khuliqal insanu da'ifa. Yana ɗan adam ai ba komai ba ne ba. Shine Allah ta'ala yake cewa khuliqal insanu da'ifa. Hakika ɗan adam bai kamata ya ɗagawa ba, bai kamata ya nuna jiji da kai da cewa sai shi, sai kaza, sai kaza kaza, saboda shi ɗin nan da aka halicce shi, khuliqal insanu da'ifa, da'if ne a kan a duniya, da'if ne in kan kwatanta shi ma da wasu daga cikin halittun da Allah madaukakin sarki yayi. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا.
Ubangiji ta dace ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kar ku ci dukiyoyinku a tsakankaninku ta hanyar da ba ta shari'a ba, ta hanyar da ba a halatta muku ba. Dukiyoyin nan naku tun da farko Allah ta'ala yana kallon dukiya a matsayin wata ni'ima da ya saukan muku, dukiyansa ce amma ya saukan muku. Shi sa in ya tashi magana ba zai ce dukiyan suwa ne ba banda suwa ne, sai ce dukiyanku, la ta'kulu amwalakum, dukiyanku. Saboda me? Yanda ya tsara wannan dukiya din ta zama mai kekkewayawa tsakanin mutane. Wannan yana da ita a hannunsa da yawa, amma an sanya haƙƙin wannan a ciki, wannan kuma baya da ita, amma akwai haƙƙin, yana da wata da za a ciro daga wancan, ko wancan ya ciro ya kawo masa. Saboda haka sai zama dukiyan nan ko da wani yanki yana hannun wannan, wani yanki yana, amma kowa yana da haƙƙi a kanta. Shi sa Ubangiji ta'ala in ya tashi maganan dukiya sai ce amwalakum, wala tutu sufaha amwalakum, wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. To tunda akwai hanyoyin da aka tsara kowa zai iya samun dukiyan, ko dukiyan za ta iya zuwan masa, ko hanyar da zai sami nasa rabon na dukiya din, to sai zama wannan su ne hanyoyin da shari'a ta ƙayyade, ta iyakance mutum zai sami dukiya ta wannan hanya. Hanyoyin da ba waɗannan ba to sun zama aklu amwalin nasi bil batil. To Allah ta'ala ya hana wannan cewa la ta'kulu amwalakum bainakum, kar ku ci dukiyoyinku tsakaninku bil batil. Da Allah ya saukar da ita to ya tsara yanda za a ci wannan dukiyan, yadda mutum zai sami wannan dukiya din. To kar ya fita daga cikin wannan tsarin, ya zama na ya bi wani tsari wanda yake ba daidai ba wajen cin wannan dukiya din. Abin da hanyoyin da ake cin dukiya wacce take ɗaya daga ciki shine Allah ya ce illa an takuna tijaratan an taradin minkum, sai dai zama samun dukiyan ta hanyar kasuwanci ne Da za ku yi, kuma kasuwancin ya zama an gina shi ne bisa yarjejeniya da yadda, mana ya zama mai siyarwa ya yadda, mai siya ya yadda. Shi sa ake cewa rukunan ciniki su ne guda biyu, at-taradi wal qabul. A samu yarjejeniya da karɓa, ya zama an karɓi wannan cinikin, an yarjejeniya, kowa ya yarda da wannan cinikin kuma an karɓa. Shi shine manyan rukunin ciniki. Don Allah ta'ala nan ya ce tijaratan, kasuwancin da zai zama an taradin minkum, wanda za a yi shi a yadda a tsakaninku. Al-ijab wal qabul, malamai suka ce wajibi a same shi wato ainihin a cikin kasuwanci, na siya na siyar maka. Suka ce yana iya yiwa a yi shi da baki, yana iya yiwa a yi shi a al'adance. A yi shi da baki shine wannan, a ce na siya ₦10, na siyar maka ₦10, shikenan yanzu ciniki yayi. Amma za a iya, har yanzu za a iya mayar da wannan cinikin in dai ni da na siya da kai da ka siyar mun muna tare, muna tsaye har yanzu a wurin. Albayyani bil khiyari ma lam yaftariqa wa ma lam yatafarraqa. Masu ciniki guda biyu suna da zabi in dai ba su rabu ba. In su suna gurin, mutum ya ci na siyi ₦10, na siyar maka ₦10 duk. To shi wanda ya siyar din zai iya cewa kai ya guri, na fasa siyar maka. Ba laifi a shari'ance. Kar ka ce za ka yi wasa da hankali, ka ce min ka siyar min kuma ka ce kuma ka fasa. A'a, a shari'a sai ka ce eh to haka ne, albayyani bil khiyar. Kana da wannan daman, shari'a ta baka wannan daman cewa matuƙar ba mu rabu ba, kana da daman ka janye siyar min da kai. Haka wanda ya siya, zaka yi ka siya abu, na siya ₦10, na siyar maka ₦10, ko da an biya kuɗi, ga ₦10 ga kaya, amma ina tsaye a wurin sai ce ya haƙuri, ungo kayanka, ba ni ₦10. To kai baka da ikon da zaka ce ba zan baka ₦10 ka ba. Mun yi ciniki, ka biya kuɗi, na mika maka kaya, kuma ka ce in baka kayanka. Annabi sallallahu alaihi ya bashi wannan dama, musulunci ya bashi wannan dama, cewa in dai kuna tsaye a wuri. Amma idan aka sami tafarruq, shikenan. Shi sa Abdullahi dan Umar in ya siya ko ya siyar, in aka ba da kaya ya karɓi kuɗi, sai ya dan, ko da baya da niyyar tafiya, sai ya dan tattaka ya can nesa, kuma kaga kun rabu kenan. Saboda haka ciniki ya fada, ba zancen ka dawo ka ce abin nan. Sai dai idan a cinikin dama an sanya bai'ul khiyar ne. Idan bai'ul khiyar ne, to wannan ko an rabu ya ma danganta da yanda mutane suka saka tsakanin cinikin nasu. Mana in an ce na siyar maka da wannan abin naira kaza, ka ce na siya naira kaza, amma ina so ka bani dama kwana 3 domin in tabbatar da yiwuwar wannan cinikin ko kuma fasawa. In kai mai siyarwa ka yadda, shikenan. Wannan kwanaki din suna karewa, idan bai magana ba, shikenan, yanzu ciniki ya fada. Amma a tsakankanin kwanaki 3 idan ya dawo ya ce wannan ciniki din na fasa shi, to za a fasa cinikin. Sai dai kawai a duba in wani abu ne da zai iya raguwa ko wani abu ne da za aka yi amfani da shi, a duba in ya yi amfani da shi ya biya ladan wannan amfanin da shi, amfanan da ya yi da wannan abin. Amma dai in an saka wannan bai'ul khiyar, in an saka wannan lokaci din da ake aka bayar na zaɓi, to wannan kowa yana da wannan zaɓi. Saboda abin da ake magana a ciniki shine yarda. Shi sa za mu gani wato dokoki da suka zo dangane da abin da ya shafi mu'amalat, musamman ciniki, dokoki ɗin ba su da yawa, ba su da yawa, ba su da yawa cikin Alkur'ani, ba su da yawa cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin su ma tsintsinta ne aka yi. Bai'un najash, bai'ul arbun, bai'u kaza, bai su ne aka tsintsinta aka ce an hana wannan nau'o'i na ciniki. Me yasa shari'a dokoki ta kawo na gaba ɗaya kawai, wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili, shikenan. Duk abin, duk cinikin da zai zama aklu amwalin nasi bil batili ne a cikin sa, sai a ce wannan cinikin ba zai yi ba, ko an haramta wannan ciniki. Dama waɗanda ma aka ba da misalan nasu aka ce da bai'i kaza da kaza, in ka kalle su za ka ga wannan abin ne a ciki, akwai akli amwalin nasi a ciki, la darara wala dirara, kada a cutar da mai siya, kada a cutar da mai siyarwa. In ba wannan zai gani duk cinikin da zai zo, cinikayya, tsarin cinikayya, Saboda kullum sabuntuwa suke. Tsarin mu'amala na kuɗi, mu'amala ta kuɗi tsakanin al'umma, kullum me ake samu? Sabuntuwa take ko? Da can ba san wani abu POS ba, ba san wani abu cashless ba, ba san duk waɗannan abubuwan zuwa suke yi, kuma wasu daga baya nan gaba za su zazzo. To shari'a duk ta yi tanadi dangane da waɗannan abubuwan. Ba wani abu da zai zo a ce to wannan sabon abu ne bai da hukunci, yana da hukunci. An ba da hukunci, ma'aunai ne kawai, ɗauke shi a ɗora shi akan ma'auni, ya zauna ya halatta, bai zauna ba bai halatta ba, shikenan kawai. Amma duk dokoki an riga an saka su. Shine Allah ta'ala ce an tijaratan an taradin minkum wala taqtulu anfusakum, kar ku kashe kawo kanku. Wannan aya din tana ɗaukan fuska guda biyu na ma'ana. Yana daga cikin ijaz na Qur'ani. Kaga wato jumla ce guda ɗaya kuma tana nufin abubuwa guda biyu. Inda kai ne za ka yi maganar sai ka yi doguwa, ka ce wala taqtulu anfusakum wala taqtulu kuma gairakum. Amma da yake Allah ne gwanin iya zance, sai ce wala taqtulu anfusakum, kar ku kashe kawo kanku. Ana nufin kar ka kashe kanka haramun ne. Man qatala nafsahu fa huwa fi nar, wanda duk ya kashe kansa da gangan yana sani, wanda dan wuta ne, zai je shiga wuta. To kar kai abin da zaka kashe kanka, kar ka ma aikata abin da zai janyo a kashe ka. Mana duk abin da ya kasancewa ma in ka aikata za a kashe ka, ko wani guri ne ka san in ka je ma zai iya yiwa a kashe ka, to wala tulqu bi aydikum ila tahalukati, kar ka je ka jefa kanka inda abin da zai janyo maka halaka ko abin da za a kashe ka. To kaga wannan tana nufin shi ita ce ma yafi fitowa cewa kar ku kashe kawo kanku, kar ku kashe da kanku, kar ku yi sanadiyar wani abin ma ya kashe ku, kar ku ba da kai ko ku kutsa inda wani abu zai iya kashe ku. Sannan wala taqtulu anfusakum, kar ku kashe waninku kuma, kar ku yadda ku kashe wasu, domin nan din duk ku ne dai. In kun kashe dan uwanku, ai kanku kuka kashe, kanku kuka kashe, saboda ku ne aka kashe. Shi sa Larabawa sun saba faɗa, idan aka kashe musu mutane sai su ce an kashe mu, an kashe mu. Wanda gashi wanda yake maganan cewa an kai gashi yana da rai shi yake faɗa, amma yana cewa an kashe mu saboda me? Saboda an kashe mutanensu. Kenan kashe mutanensu ma kashe su ne. To Allah ta'ala ya ce wala taqtulu anfusakum, kar ku kashe kawo kanku, kar ku kashe ƴan uwanku. Kaga wannan ayan wala taqtulu anfusakum tana nufin haka. Wannan kuma Ubangiji ta'ala umartar wasu yayi shi haka fa saboda laifi da suka yi, faqtulu anfusakum, umarta su aka yi shi haka. Amma mu aka ce mana karmi, ba ma an mana shiru ba ne mu ce kai Allah yake ba ce mana mu ma an ce mana irin waccan dokan faqtulu anfusakum ba. Ubangiji ta'ala mace yi wala taqtulu anfusakum, mu hana mu ma akai. Kan wani ma ya ce ai tunda dai an yi ta shar'u man qabala na ne, ya ce tunda an taɓa yin ta doka a wata shari'an a baya, ai mu ma za a iya, za mu iya yi, za mu iya amfani da ita ko za mu iya yi. To Allah ta'ala mu ya ce wala taqtulu anfusakum. Me yasa Ubangiji ta'ala ya kawo mana wannan dokan, ya gaya mana haka? Ga yi can dama ya ce mana yuridullahu an yukhaffifa ankum, ya ce wallahu yuridu an yatuba alaikum. Me yasa? Inna Allaha kana bikum rahima. Domin Ubangiji madaukakin sarki dangane da ku bayinsa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama rahiman, Ubangiji ta'ala mai jin kanku ne. Al'umma ce ‘yar gatar al'umma. Saboda me? Saboda shugabanta, saboda jagoranta, saboda rumfarta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa Allah ta ce inna Allah kana bikum rahim. Ga wasu al'umman can haka aka ce musu, umartar su aka yi, amma ku aka ce muku ma kar ku yi wannan abin. Ba wai an muku shiru ba a ce muku ku yi ba, a'a an ce muku ma kar ku yi. Ko da ku za ku ga dama ko ku, an ce a'a kar ku yi. Me yasa? Saboda Allah ta'ala mai rahama ne ga dukkanin bayinsa, ba mutane ba, har dabbobi, tsuntsaye da ya halitta. Amma wato su wannan al'umma din, Ubangiji ta'ala ya fito baro baro ya gaya musu cewa inna Allaha kana bikum, da ku yake ba, bikum.
Allah ya farfada wa gurare da yawa cewa shi gafurur rahim ne ko? Kaga wannan kowa da kowa ne, kowa da waɗanda suke kana kuma ba wai daga baya ne ya zama haka ba, haka yake dama, mai yawan gafara, mai yawan jin kai. Wannan kuma kowa ya shiga cikin wannan albarkan na yawan gafaran Ubangiji ne. Amma yanzu magana yake da al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya bambance, ya tantance su, ya ce musu inna Allaha kana bikum rahima. Ko al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala ya kasance dangane da ku rahiman. Shi sa Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda, yake cewa akwai wasu ayoyi guda takwas a cikin wannan surar ta Suratul Nisa, ya ce do mumini ya kamata yana karanta su yana murna, yana jin daɗi, kuma irin ga kallon irin san da Ubangiji maɗaukakin sarki yake masa, da kuma irin tanadi na ni'ima da tausayi da jin kai da haba-haba da tarairaya da Allah Maɗaukakin sarki yake wa bayinsa, musamman waɗanda aka sauka wannan Alkur'ani ta hannun manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace gashi Allah ya ce yuridullahu li yubayyana lakum. Allah ta'ala yana so yi muku bayani ne dalla dalla fa. Kaga an aka zo ne maka bayani dalla dalla, ana son ka da rama ne dan kar ka je ka fada wani abu wanda yake mara kyau. Idan ana son ba a son ka a ceto ka, sai a bakka ba ya maka bayani ba, ce je ka bashi jiki magayi. Amma Allah bai mana jiki magayi, bai ce mana jiki magayi, gaya mana yake kar ku yi kaza, ka ku tsaya a nan, kar ku je. Kaga wannan rahma ce, yuridullahu li yubayyana lakum. Allah ta'ala kuma ne ya ce wallahu yuridu an yatuba alaikum. Allah so yake ma ituban muku, manufansa so yake duk tsare-tsaren da ko gana yana yi, ya kawo muku Ramadan, ya kawo muku Juma'a, ya ba ku salawatul khams, as-salawatul khams, ce da sallah zuwa sallah kafaratu lima bainahun. Duk wannan Allah ta'ala yana so yuridu an yatuba alaikum ne ko? Sannan Allah ya ce kuma yuridu Allahu an yukhaffifa ankum. Na uku ta ce yuridu Allahu liyubayyana lakum wallahu yuridu an yatuba alaikum yuridu Allahu an yukhaffifa ankum. Allah yana nufin ya sauƙaƙa muku ne. Al'umman da suka zo kafin ku nasu yafi nauyi, ko naku mai sauƙi ne. Sannan ga aya ta gaba da za mu karanta, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu yukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum mudkhalan karim. Kaga wannan ma wani abin Allah ta'ala ci da za ma ku nisanci manyan manyan zunubi, sai ma a yafe muku ma ƙananan ƙananan zunubai. Wannan aya ce wacce take tana cikin wannan sura, mai sauƙaƙa, mai sawa mumini musulmi jin daɗi a cikin zuciyarsa cewa lallai Allah ɗin nan nasa ne, kuma Allah madaukakin sarki mai jin kai ne, mai rahama gare shi. Allah ta'ala kuma ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bih a cikin wannan sura, wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Cewa Allah ta'ala ce duk laifin da bawa yi ina iya gafarta masa da so. Shirka ce kawai ɗaya a laifi miliyoyi da bawa zai iya yi, millions na laifi da bawa zai iya yi a duniyar nan. Allah ya ce ƙwaya ɗaya ne kawai an ka haɗu da ni baka tuba ka daina ka tuba ba, shine ba zan yafe maka. Inna Allah la yaghfiru an yushraka wa yaghfiru ma duna dhalika. Duk wani abu da ba shirka ba, Ubangiji ta yana gafarta masa. Shi yasa zaka gani wasu malaman suna tsanantawa magana akan shirka, har wasu su ga baiken su cewa me yasa dan wa'azi, me yasa din magana yayi maganar shirka, saboda ita ce laifin da ba in an hadu da Allah ba a gafarta masa. Sauran laifuka duk in kana yi ka mutu akai, za a ce amruhu ila Allah, in sha'a ghafara la wa in sha'a azaba. In Allah ya so ya gafarta masa, in Allah ya so ya kama shi da wannan laifin. Amma shirka wanda in mutum ya mutu yana yi, to wanda an ma san wato ainihin makomansa. Yana daga cikin wannan ayoyi a cikin wannan suran shine inna Allah la yadhlimu mithqala dharra. Allah ba zai rage maka ya zalunce ka koda kwatankwacin ƙwayar komayya ba, ya ɗora maka wani abu da baka yi ba. Babu wani duk abin da ka gani Abin da kai ne, kaga ya rage ruwan mutum, ko yayi mai yawa ko yayi kaɗan. Duk abin da ka gani na laifi an rubuta maka, naka ne, kai kai shi. Kuma ba baka tuba ba har ka ji ka da Allah, aka baka littafin, ba abin da za a ƙara maka. Ba za a ce wannan laifi ɗin tunda ya shekara duk wata a ƙara interest na laifi ɗin, a ƙara masa kaza ko abin da kai iya abin da zaka gani kenan. La yazlimu mithqala dharra. Ubangiji ta'ala a cikin wannan suran dai kuma ya ce wa man ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu thumma yastaghfir Allah yajidillaha tawwabar rahima. Wanda ya aikata laifi, ya zalunci kansa, sannan ya zo ya yi istighfari, ya nemi gafarar Ubangiji, Allah ta'ala ba cewa yi zai gafarta masa. Suran ayan tana gaba za mu gani. Allah ce yajidillaha ghafurar rahim, zai sami Ubangiji madaukakin sarki mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai. Mana zai zo isa mu cewa Allah ta'ala zai gafarta masa, yayi masa rahama da wannan tuba din da yi. A ƙarshe ta takwas shine ayan da Allah ta'ala yake cewa can ƙarshe ƙarshen suran, ma yaf'alu Allahu bi'azabikum in shakartum wa amantum. To me Allah zai amfana da shi dan in ya azabtar da ku? In shakartum, in dai kuka gode wa Allah, kuka imani, me Allah zai amfana da shi wajen azabtar da mutane? Da ba dan ma Allah Allah ba ne shi, ba a sifanta shi da asara ko wani abu. Ya azabtar da mutane din ma ai shine aiki ne ma. Ko wasu aka saka za ko kona mutum zai, ba sai an kunna wuta ba, ba sai an ɗebo kirare wa gudu annas wani ka gani. To shi sa Allah ta'ala ce ma yaf'alu Allahu bi'azabikum, me Allah zai amfana da shi in ya azabtar da ku? Allah zai amfana da wani abu idan ya azabtar da mutane? Ba wani amfani da zai zo masa dan ya azabtar da mutane, ballantana a ce saboda wannan amfanin bari ya azabtar da mutane, ko ya bari mutane su yi ta barna dan ya azabtar da su. Allah baya son haka ba, saboda ba abin da zai amfani da shi. Waɗannan ayoyi ne da suke cikin waɗannan sura wadda take suke ayoyi ne da bawa yana karanta su, yana kallon su, yana ganin yadda ubangijinsa yake mai jin kai da tausayi. To wannan sai isa cewa ya kusanci ubangiji, ce haka ubangiji na yake, haka ubangiji na yake so da ni, tsarin da ya min kenan. To lalle ba wanda ya kamata na kusanta, ba wanda ya kamata na miƙa wa wuya in ba wannan ubangiji din ba, domin yana rayuwa a duniya, yana da shugabanni, yana da abokan hulɗa, yana da ƴan uwa, yana da abokai, yana da kaza da kaza da kaza da kaza. A ciki duk waɗannan mutanen da yake tare da su, yake tarayya da su a duniya, waye yake da wani abu mai kama da wannan dangane da shi? Turidu al-hukumata an tukhaffifa ankum? A ba akwai subsidy ba? Eh, me subsidy da Hausa? Tallafi yayi. Ita ma turidu an tukhaffifa ankum ko? To ka gani, bawa ba yanda zaka ka sami waɗannan abu, ko ka samu na wani lokaci, amma wannan na ubangiji dodar ne. Shi yasa bawa kenan abin da ya kamace shi ya kama Allah madaukakin sarki, ya riƙe shi gamgam, ya yi tunanin sai cire daga cewa wane ne zai masa, wane ne zai masa, wane zai kawo masa sauƙi, wane zai kawo masa ingancin rayuwa, wane zai masa kaza a rayuwarsa. Ka cire wannan. In ka riƙe ubangiji madaukakin sarki, wanda ma baka tunani zai yi maka wannan ɗin, tunda Allah kake so ya maka ko Allah kake sa ran ya maka, to ai Allah dama ba shine zai sauko ya maka ba, ko ba mala'iku kuma zai turo su maka ba, amma sai me? Sai isakhara maka wanda zai maka wannan abin, ko wanda ka sani ne ko ba wanda ka sani ba, ko ɗan jam'iyyar ka ne ko ba ɗan jam'iyyar ka ba, ko ɗan yaran ka ne ko ba ɗan yaran, ko ɗan yankin ka ne ko ba ɗan yankin ka ba ne, duk gaba ɗayan su ba bayan Allah ba ne. Yudabbiru al-amra min as-sama'i ila al-ard, shine ubangiji madaukakin sarki. Amma in dai ka dan fara zuciyanka da wani, to shine sai Allah ya baka da sai ya baka da wani. To shi ma wani kuma bata kansa yake, shi ma baya iya yin abin da yake so a karan kansa, ma baya iya wa kansa abin da yake so. Dan wani lokacin idan jikinsa ya rikirkice, yana so jikinsa yake rikirkice, aha, Da zai iya kansa abin da yake so, da ba zai ce jikinsa ya rikirkice ba. Da yana iya kansa abin da yake so, da tenuwansa ba zai bari ta kare ba. To shi ma ba zai iya kansa abin da yake so ba. Kuma kai kake tunanin ka mai da hankalinka, ka kafa zuciyanka a kansa, akan cewa shine zai maka abin da kake so. Kuskure ne. Ka kafa zuciyanka wajen wanda ya gaya maka waɗannan ayoyi, wanda ya maka waɗannan bayanai, to wallahi sai ya kawo maka da ta min haythu la tahtasib, ta inda baka zato sai Allah ya kawo maka wannan. Allah ta'ala ce wa man yaf'al dhalika udwanan wa zulman, wanda ya aikata abubuwan da aka hana. Malamai suka ce wa man yaf'al dhalika ishara ne, wasu suka ce ishara ila aqrabi ma dhukira, shine wala taqtulu anfusakum wa man qatala nafsahu kenan. Sai zama wala taqtulu wa man yaf'al dhalika damir ya'udu ila aqrabi madhkurin, shine ya koma wala taqtulu anfusakum. Wasu suka ce a'a, zai koma guda biyu ne a cikin ayan, abu biyu ta hana. Ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili illa an takuna tijaratan an taradin minkum, ɗaya, wala taqtulu anfusakum biyu. Saboda haka wa man yaf'al dhalika guda biyu. Wasu suka ce a'a, wa man yaf'al dhalika ya'udu ila kulli ma dhukira min awwali sura ila huna. Duk abin da aka faɗa, ba ana ta cewa wala wala wala, ku yi ku yi ku yi, ku bari ku bari ku bari ku bari, tunda aka fara maganan suran ya ayyuhal ladina ya ayyuhan nasu taqu rabbakum farko. To duk waɗannan abubuwan da aka faɗa aka hana, wa man yaf'al dhalika, kaga wannan shi yafi zama a ce duk abin da aka faɗa, ko ma ka haɗe ma ka ma ce to duk abin da ma Qur'anin ya faɗa, duk abin da Qur'anin ya ce kada a yi, wa man yaf'al dhalika, wanda ya aikata wannan udwanan, kuma ya yi shi dan adawa da musulunci da dokar Ubangiji madaukakin sarki da adawa da kansa. Don duk wanda yake aikata wato laifi yana adawa da kansa ne, domin yana yi wa kan nasa zagon ƙasa inda za ta koma ta je ta shiga wuta. Kaga wannan adawa da ita ne. Ko kuma udwanan, wa man yaf'al dhalika udwanan, su waɗanda suka fassara da cewa wannan aya din take nufi ana magana ne akan ayan wala taqtuluna anfusakum udwanan, kar ku kashe kawunanku, ku bi kuna kakkashe kawunanku saboda gaba, saboda kiyayya, saboda siyasa, saboda neman kuɗi, saboda kaza, udwanan wa zulman, ko kuma saboda zalunci. A ce mutane ba su ji ba, ba su gani ba, suna ƙauye, ba su ma san ma da gwamnati ba, gwamnati ba ta yi musu hanya ba, ba ta yi musu sa musu wutar lantarki ba, ba su san ma wani abu ruwan famfo ba. Duk abin da suke yi na rayuwa su suke wa kansu da kansu, su noma abinsu, su gyara hanyar da za su fito da kayansu, su ɗauko a amalanke da jakunansu, su je su kai kasuwa su siyar, su siyo abin da suke buƙata, su dawo gida. Waɗannan mutanen ba su ji ba, ba su gani ba. A ce kawai wasu mutane su ɗauko makamai, su ɗauko bindigu, su zo su harbe su, su karkashe su, su ƙone musu gidaje. Wannan ƙarshen zalunci kenan. To kaga wala taqtulu anfusakum wa man yaf'al dhalika udwanan wa zulman fa sawfa nuslihi nara. Waɗannan za su zo su haɗu da mu. Duk wanda ka kashe shi, a ce shi bai gaggawa ba da ya tafi ya mutu, kai kuma ba jinkiri kai ba, lokaci ne na kowa, lokaci ne na kowa. Mutane da yawa a wannan tsukin da aka sami wannan fitina ta 'yan bindiga suka karkashe mutane da yawan su fa sun mutu. Ka ɗauka a shekara 3 ko 4 da ake cikin wannan tashin hankalin na kashe-kashen nan da ake yi, waɗanda suka yi wannan kashe-kashen sun kashe mutane da yawa sun mutu ko? Wallahi da yawansu sun mutu. Wasu jami'an tsaro su kashe su, Allah ya saka musu da alkhairi, ya musu jagoranci, ya kare su. Wasu kuma a tsakaninsu Allah ya jefa fitina, su zo su karkashe junansu. Wasu wani tsautsayin ya zo ya same su su mutu, wasu ma mutuwar suna zaune, tunda ai ba daɗi suke ji ba, ba inda suke jin daɗi, suna zaune ne a wasu gurare waɗanda suke babu yanayi mai kyau, wannan yanayin ma izo i kashe su. To ka gani, ai duk yadda mutane suke din, ka kashe mutum, ka gani kai kwana nawa zaka zauna kuma ka bi shi.
Lokacinsa ya yi ya tafi, kai ma lokacinka yana nan, baka ma sani ba kwana nawa ne ya rage maka, kai ma ka bi shi kuma ku je ku haɗu a wajen Allah. Wa indallahi tajtami'ul khusum. Kuma ka kashe shi ka abin wa kana nuslihi nara. To abin da kai masa kuma yanzu kai da na duniya kai masa, ka kona shi da wuta, da wutar duniya, da wutan bindiga a duniya ka kona shi, to kai kuma zaka zo ka sami wutar lahira wadda Ubangiji ta'ala zai kona ka da ita saboda abin da kai a duniya. Allah ya ce fa sawfa nuslihi nara, su ma da sannu waɗanda suka yi wannan aikin za mu kashe su, za mu kona su da wuta. Wa kana dhalika ala Allah yasira. Wannan wani abu ne mai sauƙi, ba komai ba a wajen Allah madaukakin sarki idan mutum ya aikata. Aljaza'u min jinsil amal, abin da mutum yayi sakamakon za a bashi irin wannan aikin ne, jaza'an wifaqa, irin aikin da mutum yayi za a bashi sakamako wanda ya dace da irin wannan aiki. Da abin da muka ba da daidai Allah ya ba mu ladan, abin da muka yi kuskure kuma Allah ta'ala ya gafarta mana. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، فإنه لا يعز من هديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.